إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باي هكا يقوى, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin suratul mu'minun, wanda a yau za mu tashi da kan aya ta nawa? Ta 12 kenan ko? Eh?
Na'am, laqad khalaqna
Walaqad khalaqnal insan. Da za mu karkare tafsirin aya da ta gabace ta.
Na'am.
Ma bismillah, mu karanta aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata wadda muke cikin tafsirinta, ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mu'minai waɗanda ya sifanta su da wasu sifofi guda bakwai tare da imani. Allah ce waɗannan su ne magada, kuma ya ce za su gaji aljannar firdausi wadda za su zauna a cikinta har abada, khaliduna har abada, babu ranar fita, ba za su buƙaci canji ba. Sautari ɗan adam yakan so canji, komai daɗin abu yakan so canza shi. Mota gare shi yana so ga ya samu wata sabuwa, komai kyanta kuwa zai so wata rana ya canza ta. In gida ne, inda za a ba shi ƙanƙarere da yafi wanda yake ciki zai ji daɗi. To amma gidan aljanna, ‘yan aljanna ba za su buƙaci canji ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi kyawawan ayyuka, aljannar firdausi ce masaukinsu, khalidina fiha, masu zama a cikinta har abada, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman musanya, ba sa neman canji game da ita. Wannan yana nuna maka cewa ita ce ni'ima ta ƙoƙololuwa, babu wata ni'ima kuma sama da ita da ɗan adam zai buƙaci canji. Zai zauna a ciki kuma har abada, ba kamar rayuwarsa ta nan duniya ba, wadda duk irin daɗin da yake ji Akwai sanda zai yanke, zai ƙare. Aljanna, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ta da cewa kyauta ce wacce ba ta yankewa, ata'an ghayra majzuz. Allah ce kyauta ce wadda ba ta yankewa. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk, ce ata'an ghayra majzuz. Saboda haka kyauta ce ta Ubangiji wadda ba yankewa za ta yi ba. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Allah ce wannan arzikin mu ne wanda baya karewa. Duk wani arziki komai yawan sanan mutum zai tafi ya bashi, kaga ya yanke masa. Shi yasa Allah ce ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Abinda kuke tare da shi zai kare, amma abinda yake wajen Allah mai wanzuwa ne. Saboda haka duk wata ni'ima da ɗan adam yake so ya ji, duk wani jin daɗi da yake so ya samu, to na aljanna baya yankewa. Shi yasa ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko kuma hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yunadi munadin inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abadan, wa inna lakum an tashibbu wala tahramu abadan, wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar gobe kiyama Allah zai sanya mala'ika yayi shela bayan in aljanna sun shiga aljanna, sa mala'ika yayi shela ga 'yan aljanna a ce da su inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, za ku ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya, ba za ku yi rashin lafiya ba har abada. Wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abadan, za ku ci gaba da zama a raye, ba za ku mutu ba har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abadan, za ku ci gaba da zama matasa, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abadan, za ku ci gaba da jin daɗi, ba za ku wahala ba har abada. Haka Allah subhanahu wataala zai sa mala'ika yayi shela ga 'yan aljanna cewa ni'imar da za su samu ni'ima ce wadda ba za ta yanke ba. Amin. Sannan sai ya karanta wannan ayar da take cikin suratul A'raf, wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Aka yi shelar cewa wannan ita ce aljannar da aka gadar muku da ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa, wato kyawawa. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya kirawo abin da zai ba wa ‘yan aljanna, wato muminai, abin da zai ba su na aljanna ya kirawo shi gado. Shi ula'ika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus. Allah ya kira abin gado, tare da cewa a wani wuri Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa ya yi ciniki da muminai, ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu, zai ba su aljanna. Wato ciniki ne aka yi, suka sayarwa da Allah subhanahu wata'ala kawunansu, suka sayar musu da dukiyoyinsu. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. To ciniki, abin da ka mallaka ta hanyar ciniki daban yake da abin da ka samu ta hanyar gado. To idan ya zanto mu'minai ciniki suka yi da Ubangiji, ya saya suka sayar, to kaga ba za a kira shi kuma gado ba, amma kuma gashi Allah subhanahu wataala a wurare daban-daban ya kirawo shi gado. To shine malamai suka tattauna wajen bayanin wannan gaba. Wasu daga cikin malamai suka ce gadon da ake nufi a nan shine abin da hadisin da muka ambata jiya, cewa dukkan wani Allah subhanahu wata'ala ya halitta masa gida biyu, gida a aljanna idan ya yi imani, da gidansa a wuta idan ya ƙi yin imani, ya kafirce. Saboda haka 'yan aljanna da suka shiga aljanna za su sami gidajen kafirai Da ba su yi imani ba sai su gaje waɗannan gidaje. Saboda haka wasu suka ce wannan shine gadon da ake nufi, za su gaje gidajen kafirai da Allah ya tanada da za su yi imani zai ba su. Tunda ba su yi imani ba sai ‘yan aljanna su gaje waɗannan. Wasu daga cikin malamai ba su gamsu da cewa wannan shine tafsirin hadisin zai fassara wannan ayar ba. Wancan hadisi yana faɗar wata falala ce daban da ‘yan aljanna za su samu bayan sakamakonsu da Allah zai ba su, sai kuma ya ƙara musu da wani ƙari wanda shine waɗannan kafirai da ba su yi imani ba gidajensu na aljanna sai a mallakarwa da wataƙila nan wannan shine gadon, amma asalin gidajensu kuma da za a ba su ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala cewa yi an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun, ya ce bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa, wato sakamakon abin da kuke aikatawa. Ba ce an gadan muku da su daga gidajen ƴan wuta ba, ba ce uristumuha min ahlin nari ba, sai aka ce bima kuntum ta'malun. Shi yasa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti a cikin tafsirin sa Al-Azb An-Namir yake cewa wannan hadisi ba zai zama tafsirin wannan ayar ba. To amma dai wannan ita ce ansar da wasu suka bayar. Wasu daga cikin malamai kuma sun ba da wata ansa ta biyu, suka ce kasancewar ɗan aljanna zai samu gidan aljanna ba tare da ya san menene a hakikanin abin da za a bashi ba. Shi dai ya san ya yi wasu ayyuka masu kyau da ya yi fatan samun aljanna, kuma Allah ya bashi aljanna. Sai ya shiga ma ya je ya ga abin da aka bashi ɗin, domin a cikin ta ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar wa ma ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Saboda haka mutum bai ma san me zai samu ba, bai san irin kasan da Allah ya aje masa ba. Yace to a nan yayi kama da gado da mutum zai gaji dukiya da bai yi tsammani ba, sai bayan an kasa an bashi sannan ya ga kasansa. Amma kafin mai dukiyar ya bar duniya ba zai san me zai samu a cikinta ba. To suka ce to ta nan ne sakamakon gidan aljanna yayi kama da na gado. Na gado mutum zai samu ba tare da ya san asalin abin da zai samu ba sai bayan an bashi. To haka nan ita ma aljanna mumini zai samu abin da yake cikinta na gata da jin daɗi ba tare da ya san zai same shi ba, ko kuma ba tare da ya san gwargwadon kasan da zai samu ba. Wannan ansa ce daga cikin ansoshin da wasu malamai suka bayar. Ansa ta uku, wasu suka ce an kirawo ta gado saboda asali babanmu Adam alaihi salam shi ya fara zama cikin ta, shi da Hawwa'u, ummuna Hawwa'u. Daga baya Allah ya sauko da su bayan abin da ya faru na cin itaciya. To saboda haka mu'minai ƴaƴan Annabi Adam idan suka koma gidan aljanna sun koma gidan mahaifinsu ne ta hanyar gado. To wasu dabarar da suka yi kenan. Wasu kuma suka ce a kalmar gadon da aka yi amfani da ita, wadda ita ce ansa ta huɗu, suka ce kalmar gado da aka yi amfani da ita ai akwai babbar hikima, saboda shi gado shine aqwa asbabil milk, alwiratha aqwa asbabil milkiyya. In ka mallaki abu ta hanyar saya, cinikin yana iya lalacewa. In kyauta ce, mai kyauta yana iya da balli ce ga ba kai niyya ba. In sadaka ce ma tana iya ana iya samun akasi. Wato duk wani abin da za ka samu mallakinsa ta wata hanyar kamar saye ko kyauta ko sadaka ko wani abu, ana iya dawowa a ce an fasa. Amma ba na gado, abin da ka mallaka ta gado ya shiga mallakinka, babu kuma ranar da za a zo a ce an soke wannan gadon. To suka ce shine mafi ƙarfin hanyar mallakar abu.
Ka mallaki abu ta hanyar gado. To dan a nuna maka cewa 'yan aljanna za su mallaki wani abu mallaka ta dindindin da babu wani wanda zai zo kuma ya tada musu balli daga baya, sai aka kirawo wannan abun da sunan gado. Su ce wannan hikimar ita ce hikimar sa abin a kira shi da sunan gado. Wasu daga cikin malamai suka ce har ila yau idan aka lura da cewa masu tsoron Allah, mutanen kirki waɗanda suka yi ta yin ayyukan kirki a nan rayuwarsu ta duniya, da zarar suka koma lahira, alƙiyama ta tashi, duk wani aiki da aka yi a baya ya riga ya wuce, ya riga ya tsaya cak. To yanzu babu abin da ya rage sai amfanin abin da suka aikata, amfanin kyawawan ayyukansu su suka rage. To sai Allah subhanahu wata'ala ya gadar musu daga amfanin kyawawan ayyukansu, sai ya gadar musu da aljanna. Ce to a nan maganar gado ta shigo. Daman dai abin da za a baka na gidan aljanna ba wani abu ba ne da aka baka saboda ka biya farashinsa. Duk wani abu da za ka yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala za ka yi ne amma yana bin ka bashi, ba za ka iya biyansa ba. Ni'imomin Allah ba za su lissafu ba, bare ka iya biyan su. Abinda ba ka iya lissafa shi ba, ta ya za ka biya shi? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dai da kuka ƙididdige, wato kuka lissafa ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba. Saboda haka rahamar Ubangiji ne da falalarsa ce za ta shigar da ku aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa sahabbansa babu wani ɗaya daga cikin ku da aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Suka ce har kai ya Rasulullah? Ya ce har ni ma, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai idan Ubangiji ya lulluɓe ni da rahamarsa. To kaga kuwa idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da duk kyawawan ayyukansa da falalarsa da girmansa da matsayinsa yana cewa rahamar Ubangiji ce za ta lulluɓe shi, kai asuwa za ka yi tunanin cewa ayyukanka ne kadai za su shigar da kai aljanna? Na'am, Ubangiji ya sanya ayyuka kyawawa su zama sababin shiga aljanna, amma ba farashin aljanna ba. Sababiyya ce, ba'u sababiyya ce, ba ba'ul muqabala ba, ba ba'ul iwad ba. Ce bima kuntum ta'maluna, ay bi sababi ma kuntum ta'maluna, saboda abin da kuke aikatawa. Sai Allah kuma shi ya muku tagoma shi ya ba ku fiye da abin da kuka aikata. Ibn Ashur alaihi rahmatullah yake cewa waɗannan ayoyi na farkon suratul mu'minun, tun daga qad aflaha almu'minun har zuwa alladhina hum ala salatihim yuhafiz ala salawatihim yuhafizun, ya ce idan muka lura za mu ga waɗannan ayoyi sun hada usulut taqwa shar'iyya, dukkan wani ginshiki na taqwa da shari'a ta zo da shi, waɗannan ayoyi sun kunshe shi. Domin ta zo da abin da ake so mutum ya horar da kansa akan aiwatar da su. Idan yayi wannan kuma kowane abu daga cikin waɗannan abubuwa da aka ambata ko sifa da aka ambata, in ya horar da kansa wannan sifa, to za ta samar masa wata ɗabi'a, wata ta'ada mai kyau wacce za ta taimaka masa a rayuwarsa. Domin waɗannan abubuwa da ayoyin nan guda, wato ayoyin nan na farko suka ƙunsa, sun ƙunshi wasu manyan ayyuka ne da suka shafi zuciya ko suka shafi gaɓoɓi. Idan muka lura, abu na farko shine imani da Allah ya ce masu shi sun rabauta, qad aflaha almu'minuna. Imani kuma shine tushe na dukkan wani aikin takawa. Duk wani aikin da zaka yi ka samu lada yana samun ginuwa ne akan imani. Idan babu imani, aikin a gurin Allah subhanahu wataala ba shi da sakamako. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Allah ce za mu gabaci ayyukan da kafirai suka yi mu mai da shi kura a daidaitawa. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Allah subhanahu wataala ya sifanta ayyukan kafirai da suke yi a nan duniya, suna ganin masu kyau ne, a lahira za su ga Wato kamar wanda yake jin kishirwa ne ya hango kawalwalniya daga nesa, sai ya tsammaci ruwa, sai ya zo ya samu babu komai. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, sai ya zo ya ga ba komai, ashe tsandauri ne, ba ruwa ba ne, kwako ne. To saboda haka ashe kaga duk wani aiki yana ginuwa akan imani. Sannan aka ambaci sallah wadda ita ce aka ambaci khushu'i a sallah, wadda shine ibadut sallah, wadda ita ce ibadut taqwa, salatu imaduddin ce. Sallah ita ce ginshikin addini, kuma ita ce tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da munkari. Saboda a koyaushe masallaci yakan je ya tsaya gaban ubangijinsa yayi munajati da shi, wanda wannan akalla yana faruwa a yini sau 5 idan aka cire sallolin nafilfilu ko na rawatib. Zai tsaya gaban ubangijin shi a kullun su gana da shi sau 5. Babu shakka idan aka kyautata niyya, aka tsayar da sallar yadda Allah yake so, to babu shakka wannan ganawa za ta ba da sakamako mai kyau. Ga ba ta ba da sakamako mai kyau ba, to ganawar ce ba a yi ta yadda Allah yake cewa ba. An ambaci khushu'i saboda shine tamamu ta'a, cikar da'a gaban Ubangiji shine kaskantar da kai gaba gare shi da samun nutsuwar zuciya da abin da mutum yake yi na bautar Allah. Mutum zai iya bautawa Allah amma ba wai dan yana so ba, sai dan saboda ya zama masa al'ada, ko yana gudun bakin mutane, ko yana kwaɗayin wani abu da zai samu. Man ya'budu Allah ala harf, saboda haka yana ƙoƙarin dai ya ga ya kauce ma wata matsala, shi sa yake bautar Allah. To kaga wannan ba bauta bace. Amma bautar da mutum yake yin ta da khushu'i da kaskantar da kai ga mahaliccinsa, to wannan ita ce bauta. Duk mutumin da ya saba wa kansa wannan tsayawa gaban Allah subhanahu wataala cikin kaskantar da kai da nutsuwar zuciya, to ka sani babu shakka wannan zai samar masa da wata ɗabi'a da za ta zauna a tattare da shi koyaushe, wanda za ta riƙa sa shi aikata abin da Allah yake so da barin abin da baya so. Dan zai riƙa halarto muraqabar Ubangiji subhanahu wataala tare da shi koyaushe, wanda wannan yana daga cikin hikimar ambaton khushu'i a cikin wannan sallah, domin yin sa ne zai gadarwa da mutum muraqabar Ubangiji subhanahu wataala, ya riƙa ganin ya riƙa sanin cewa Allah yana ganin sa a koyaushe, duk kuma abin da yake Ubangiji yana sani. Sannan aka faɗi i'rad anil laghu, bijirewa yasasshiyar magana ko maganar banza ko dukkan wani abu marar amfani ko dukkan wani abin da ya tattali saban Allah. Yayin da mutum zai sabarwa kansa wannan bijirewa dukkan abin da yake saban Allah ne, ba zai furta shi ba, ba zai aikata shi ba, ba za a gan shi a wurin a gurin da ake yin sa ba, to zai gadarwa da kansa ɗabi'ar kaucewa dukkan abin da yake na haramun da furcinsa ko da jinsa. Ba zai furta abin da yake haramun ba, ba zai tsaya ya saurari abin da Allah baya so ba. Sannan aka faɗi zakka, wallazina hum lizzakati fa'iluna, wanda zakka ɗin nan ita kuma za ta koya wa mutum ɗabi'ar yaƙar zuciyarsa akan ruwa, ya tsaya yaƙi zuciyarsa akan ruwa. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya sanya rabauta tare da mutanen da suke gujewa ruwa. To sabawa da cewa wane gashi, wane abin nan karɓi, taimaka ma wanda yake buƙatar taimako, to zai kashe wannan cutar ruwa din daga cikin zuciya. Shi yasa aka ambaci zakka domin zukata su zanto sun samu kuɓuta daga mummunar cuta ta ruwa. Sannan kuma aka faɗi hifzul farj, mutum ya kame farjinsa, ya tsare al'aurarsa, wanda kuma wannan koyarwa ce da ake nuna ɗora shi a kai. Idan ya saba da wannan, to zai yaƙi dukkan wata sha'awar da take ba ta halal ba.
Zai yi ƙoƙarin ya daidaita wannan gariza, ɗabi'a da Ubangiji ya halicce shi da ita, ba zai mayar da kansa kamar dabba ba, yana rayuwa irin rayuwar dabbobi. Sannan aka ambace ba da amana, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Li amanatihim, wannan shi kuma duk mutumin da ya sabar wa kansa riƙe amana da mayar da ita zuwa ga masu ita, to zai sabarwa da kansa zama mai gaskiya tare da mutane. Zai zama mai gaskiya, ba zai yarda ya cutar da wani ba, ba zai yarda a haɗa kai da shi a cuci wani ba, saboda ya sabarwa da kansa wannan ɗabi'a ta kula da amana. Saboda haka zai fi ƙarfin zuciyarsa da abin da take so ko take riya masa. Sannan alkawari, yarjejeniya da mutum zai ƙulla kuma ya kiyaye ta, ya cika ta, ta kuma za ta koya masa kyakkyawar mu'amala da mutane. Duk sanda mu'amala ta haɗa shi da mutane, zai zama mutumin kirki, zai yi abin da zai so, zai yi wa wani abin da zai so shi a yi masa. To zai mu'amalanci mutum da abin da zai so shi ma mu'amalance shi da shi. Al-muhafaza ala salawat walladhina hum ala salawatihim yuhafizun. Tsare salloli kuma wannan zai koyar da mutum kiyaye iyakokin Ubangiji. Kiyaye iyakokin Ubangiji, abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa na doka ko ya tsara masa na lokaci da abin da zai yi a wannan lokacin, to zai kula da shi. Samun wannan zai taimaka masa wajen tafiyar da tsarin rayuwarsa, ba zai riƙa yi wa abubuwa iban karan mahaukaciya ba, ko ba zai tashi zai kasance nashi a tsari, lokutan sama za su zama a tsari, saboda sanin yadda muhimmancin lokaci yake a rayuwarsa ta addini. To idan muka lura duka waɗannan abubuwa da waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye da waɗannan ayyuka duka, za mu ga suna komawa ne zuwa ga tsare abin da zukata sukan so yin watsi da su, kamar sallah, kamar khushu'i, kamar ƙauracewa yasasshiyar magana da sauran abubuwan da aka ambata, ko kuma a bayar da abin da zukata sukan so riƙewa su hana, kamar sadaka da sauransu da amana. To duk wanda ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u, babu shakka zai zama yana da malaka, yana da ƙarfar wato zuciya ta yaga ya bar abin da ya dace ya bari, ya yi abin da ya kamata yi. A nan abin da wasu suka yi tambaya a kansa shine, an faɗi sifofi ƙayyadaddu da ba su wuce bakwai ba a cikin waɗannan ayoyi, aka ce kuma idan mutum ya sifantu da su zai gaji gidan aljanna, tare da cewa a ciki ba ambaci azumi ba, ba ambaci hajji ba, ba ambaci tsahara ba, da duk suna cikin abubuwan da aka wajabta mana, kuma an ce waɗanda suka zo da waɗannan su ne ‘yan aljanna. To ina sauran abubuwan da suke na wajibi kuma? Shi ne wasu daga cikin malamai suka ce, to ai faɗar Allah da ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne masu tsare amanoninsu da alkawarransu, ya ƙunshi dukkan ayyukan wajibai. Duk wani aiki na wajibi amana ce ta Ubangiji akan kai, kamar yadda muka faɗa a cikin tafsirin ayar inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard. Saboda amana ce ka ɗauka, sallah amana ce, azumi amana ce, zakka amana ce, gaskiya amana ce, cika alkawari amana ne. Duk wani abu da ka sani na wajibi amana ce tsakaninka da Allah. Dahara amana ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wankan janaba amana. Saboda haka kaga da aka ce walladina hum li amanatihim, sauran abubuwan da ba a faɗe su baro-baro da sunayen su sun shiga ƙarƙashin amanoni. Sannan kuma sun shiga ƙarƙashin alkawari. Alkawari ne tsakaninka da Allah cewa zaka bauta masa. Allah kuma ya ce wa aufu bi ahdi, ku cika alkawari na da kuka ɗauka. Don haka ashe duk abin da ya wajabta maka, ya farlanta maka, to alkawari ne tsakaninka da shi. Idan baka cika shi ba, to baka cika waɗannan sifofi bakwai ba.
Sannan za mu ga waɗannan ayoyi suna mayar da martani da hujja ƙaƙƙarfa akan masu aƙidar irja'i murji'a, waɗanda suke ganin cewa imani kawai a zuciya yake, imanin kawai a zuciyarka yake. Mutum yana yin ayyuka marasa kyau ko kuma yana barin abubuwa na wajibi baya yi, da an taɓo shi an masa nasiha sai ce kai ka ƙyale ni, imani a zuciyarki. Har ma wani dan ƙarfin hali sai ya ce maka annabi ya ce attaqwa hahuna, saboda ƙarfin hali ce ai annabi ya ce tsoron Allah a zuciyarki, ina ruwanka da ni, wannan tsakanina ne da Allah, kuma waye san zukatan mutane. To wani aqida ce, tsohuwar aqida ce da malamai suka yi ta mayar da martani ga masu ita. Shi imani ba kawai firici ne a baka ba ko kudiri kawai a zuci, a'a, imani firici ne a baka, qaulun bil lisan ne, wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil arkan, wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Ka furta da baki, ka kudirce a zuci, sannan kuma ka aikata da gabobinka. Wannan shine imani wanda yake mai rai. Imanin duk da ba za a gaishe a gaɓoɓi ba, wannan ba imani ba ne. Wannan ayar tana wato kafa hujja ƙarfa wajen mayar da martani ga masu wannan aƙida ta murji'awa, masu nesanta kyawawan ayyuka daga sunan imani. Domin Allah cewa qad aflaha almu'minuna, ce mu'minai sun rabauta. To sai shi gaba da faɗar sifofinsu. Mu'minan nan su ne alladhina hum fi salatin khashu, alladhina hum walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, walladhina hum liz-zakati fa'ilun, har zuwa walladhina hum 'ala salawatihim yuhafizun. Duk sifofinsu ne, kuma duk waɗannan sifofi idan muka kula ayyuka ne. Ashe kaga imani ba zai cika ba sai da aiki. Shi yasa Allah yake cewa amanu wa amilus salihati, amanu wa amilus salihati, ko amanu wattaqu. Yi imani kai aiki na ƙwarai, ko kai imani kai taqwa. Taqwa shine kai abin da aka wajabta maka, kamar abin da aka hana ka, kiyaye dokokin Allah. Shi yasa za mu ga al-Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di a cikin littafin sa At-Tawdih wal Bayan li Shajarati al-Iman ya kawo waɗannan ayoyin a cikin hujjojin da suke nuna cewa ayyuka suna cikin imani, ba a cire kyawawan ayyuka daga suna na imani. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya fassara imani a waɗannan ayoyi bi jami'i hadhihi al-khisal, da waɗannan ɗabi'u duka. Fa innahu akhbara bi falahil mu'minina, ya ce Allah ya ba mu labarin cewa mu'minai sun rabauta. Thumma wasafahum bi qawlihi, sannan ya sifanta su da cewa allazina hum fi salatihim khashi'una, har zuwa ƙarshen ayoyin da aka ambata. Mala ya ce fa man istakmala hadhihi al-awsaf fa huwa al-mu'minu haqqan, wanda duk ya cika waɗannan sifofi to shine mu'mini na gaske. Wa madmunuha, abin da kuma waɗannan sifofi suka kunsa in ji malam, ya ce al-qiyamu bil wajibati adh-dhahira wal batina, tsayawa da aikata wajibai na zahiri da na baɗini, wajtinabul muharramat wal makruhat, da nisantar abin da yake haramun ko abin da yake makruhi. Wa bi takmilihim lil iman istahaqqu wirasat al jannah, jannat al firdaus, saboda sun cika imanin da ake so su cika, shi yasa suka cancanci gadar gidajen aljanna na firdausi, allati hiya a'la aljannat, wadanda su ne mafiya ƙololuwa. Kama annahum qamu bi a'la alkamalat, saboda su ma sun samar wa kansu kamala ta ƙololuwa, sai zama na sakamakon su shi ma na ƙololuwa ne. Yace wa hadhihi sarihatun fi anna al-iman yashmalu aqaid ad-din. Wala ya ce to kaga wannan hujja ce karara da take nuna cewa imani ya ƙunshi duka aqidu na addini, wa akhlaquhu ya ƙunshi kyawawan dabi'u, wa a'maluhu adh-dhahirata wal batina ya ƙunshi ayyuka na zahiri da na baɗini.
Wa yatarattabu ala zalika, abin da zai biyo baya idan muka fahimci wannan, annahu yazidu bi ziyadati hadhihi al-awsaf wa at-tahaqquq fiha. Kenan duka wanda ya sifantu da waɗannan sifofi kuma sifofin suka zanto tare da shi fiye da na ɗan uwansa, to kaga imaninsa zai ƙaru. Wayan qusu bi naqsiha, gwargwadon yadda waɗannan sifofi suka ragu tare da mutum, gwargwadon yadda imaninsa zai ragu. Wa annan nasa fil imani darajat, kuma wanda yana nuna maka cewa mutane ba mataki ɗaya suke a imani ba, wani yafi wani imani. Bi hasabi tafawuti hadhihi al-awsaf, gwargwadon yadda wani yafi sifantuwa da waɗannan sifofi. Sannan Allah ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin, kuma haƙiƙa mun halicci mutum daga tataccen yunƙu ko daga tataccen tabo. Thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka mayar da shi digon mani fi qararin makin, a wani amintaccen wuri. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, sannan muka halicci ko muka mayar da wannan maniyi ya koma tsokar jini, ya koma gudan jini. Fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, sannan muka mayar da gudan jini ya koma tsoka. Fa khalaqna al-mudghata idaman, sannan muka mayar da tsoka ta koma kasusuwa. Fa kasawna al-idama lahma, sannan muka lulluɓe wannan kasusuwa da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka mayar da shi wata halitta ta daban. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita, wanda shine mafi wato wanda shine mafi iya kirkira. A baya can Ubangiji subhanahu wataala ayoyin da suka gabata ai maganar ibadu daban-daban, wanda ibadun nan ba za su yi ba sai ka san wa za ka bautawa. Ba za ka yi ibada ba baka san wane ne shi wanda kake bautawa ba, sai ka san mahalicci, shine ma'anar la ilaha illallah. Sai ka san waye abin bauta. Shine a nan sai Ubangiji ya kawo kuma ayoyin da za su bayyana maka wane ne wato ma'abocin bauta, wato ya cancanci bauta. Ko kuma Ubangiji subhanahu wataala yayi magana akan sifofin da suke sa mutum ya gaji gidan aljanna. Aljanna nan ba za ta samu sai a lahira. A lahira ake samun aljanna. Da sai akwai aljannar duniya, sai wanda bai shige ta ba bai shiga ta lahira ba. Kama aljanna wacce ita ce sakamako na ƙarshe da Allah zai ba wa muminai sai bayan mutuwa. Sai Allah ya kawo dalilai da suke nuna cewa tabbas akwai tashi bayan mutuwa, wanda kuma bayan wannan tashi ne za a samu sakamakon da Ubangiji ya ambata. Saboda haka waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinsu zai yi bayanin ko yana bayanin kaɗaitarsa da ƙudura ta halitta. Shi kaɗai da yake iya yin halitta, babu wani wanda ya taɓa yin halitta ko wanda ya ce zai yi, babu shi. Allah shi kaɗai da yake da wannan, baya da abokin tarayya. Tunda shi kaɗai yake halitta, shi kaɗai ne Allah, babu wani Allah ba shi ba. Shi yasa Allah yake kafa hujja da zamantowarsa mahalicci akan bauta masa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana hujja da halittarsa, khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa fa'budu. Yana hujja da cewa shine mai yin halitta, don haka shi ya kamata a bautawa. Dan babu wani wanda ya taba buga ƙirji kamar yadda muka karanta a ƙarshen ayat suratul Hajj, cewa babu wanda ya taba iya ko halittar kuda, mafi kankantar wani abu da ake yawan gani aka saba da shi, amma ba wanda zai iya cewa ya halicce shi. To tunda ba wanda yake iya wannan sai Allah, to abauta masa shi kadai. To a nan shine Ubangiji yake kawo dalilan kudararsa da kuma girman ni'imominsa da yawa dan adam. Maqasudi a nan shine rusa shirka, rusa kowace irin shirka, hada Allah da wani, domin shirka ita ce asalin abin da ta sa Kafirai suka bijirewa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ba su iya barin shirka ba, ba za su iya barin wato abin da suke bautawa ba Allah ba. Duk sanda kaga an ƙi gaskiya, to akwai wani abin da ya toshe mutane kan wato ya hana su karɓar gaskiya. Abin da ya hana kafirai su karɓi gaskiya shine shirka, shine tushensa. Kuma bautar Allah shi kaɗai shine abin da yake bambanta tsakanin su waɗannan mu'minai da Allah ya ce za su shiga Aljannatul firdaus da waɗanda ba su ba. Bautar Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da komai ba. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala ya fara kawo mana dalilan cikar ƙudurarsa, ya ce walaƙad khalaqnal insana. Haƙiƙa Allah ya wato mun halicci, Allah ya amfani da nunul azama saboda girman abin da zai faɗa na ƙudurarsa, sai ce mun halicci. A zamanin Ibn Taymiyyah wani ya rubutu ya ce a cikin Alƙur'ani akwai Trinity, akwai abin da ke nuna Allah ba ɗaya ba ne, uku ne. To daga ciki akwai irin waɗannan ayoyin da Allah yake cewa mun yi kaza, mun yi kaza. Ce to kaga ashe ba Allah shi kaɗai ba ne, Allah uku ne. To shine Ibn Taymiyyah ya masa raddi da wani babban littafi, wani shakundum, Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih. Allah ce wala qad khalaqna al-insana, haqiqa mun halicci mutum, shine Annabi Adam alaihi salam, daga yunkun da aka min sulalatin min tin, daga tataccen yunku wanda aka ciro shi daga ƙasa. Sulala shine safwatul ard, wato aka tato abin da yake mai kyau na daga ƙasa, daga shi aka halicci Annabi Adam. Wannan shine tafsirin yawancin malaman tafsiri, suka ce a nan Annabi Adam ake nufi, al-insan a nan Annabi Adamu ake nufi, shine mutum na farko da Allah ya fara halitta, shine mutum na farko da Allah ya fara halitta. Duk da cewa sauyin zamani an samu wanda ya ce Adamu ba ɗaya ba ne, Adamomi ne. Abin nan marigayi Abdulsabur Shahin littafi ya akan wannan Abi Adam, cike yake ba da hujjar cewa Adamu ba ɗaya ba ne, akwai wasu Adamu Adamu ɗin da aka yi ta yi a wadimu kafin Annabi Adamu. To ba wannan nazariya ce tashi ta shi kaɗai, ba shi da wata ƙarfar hujja, ko malamai sun yi ta masa martani a lokacin. To malaman tafsiri yawancin sun ce al-insan ana nufin Annabi Adam. Annabi Adam alaihi salam. Ibn Kathir alaihi rahmatullah yana cewa Qatada yana cewa ustulla Adama min at-tin, an ciro abin halittar Annabi Adamu daga yunƙu ko daga tabo. Sai Ibn Kasir ya ce wa hadha azharul ma'ana, wannan ma'anar ita ce ta zahiri, wa aqrabu ila siyaqi, kuma ita ce tafi daidai da siyaqin zancen ayoyin. Fa inna Adama alaihi salam khuliqa min tinin lazim, an halicce shi daga wato tabo mai danko. Kun san Alqur'ani ya ambaci sinadarin halittar ɗan adam daban-daban. Ya ambaci ɗan Annabi Adam an halicce shi daga turbaya. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sannan a wani gurin kuma Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa an halicce shi daga tabo wato mai danko. Inda Allah subhanahu wataala yake ta istaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazim. Ce inna khalaqnahum min tinin lazim, lalle mun halicce su daga tabo mai danko. Sannan a wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce ya halicci ɗan adam daga tabo wanda yake masnun, mai wari. Sannan a wani gurin kuma ya kira shi salsal, wato busasshen tabo wanda yake mai amo, mai ƙara in an buga shi kamar kasko. Allah subhanahu wa ta'ala laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Mun halicci ɗan adam min salsalin, daga busasshen tabo, min hama'in masnun, daga Wato taban da yake mai wari. Sana wani wuce khalaqal insana min salsalin kal fakhar, ya halicci dan adam daga tabo mai amo kamar kasko, kamar kasko wanda ya bushe kada kishi zaka je yana amo yana ƙara. To wannan duk marahil ne, zango zango ne da shi wannan tabo ya biyo. Da farko yana ƙasa, ƙasar nan ta zama tabo lazim, ya zama dinul lazim mai danko. Sannan ya zama hama'in masnun, ya zama tabo wanda yake mai wari. Sannan daga nan ya bushe, ya zama salsalin kalfakhar, ya zama wato busasshen tabo kamar kasko. Saboda haka Ubangiji ya faɗi kowace marhala daga cikin waɗannan marahil ya da cewa shine marhala ta taban da Allah ya halicci Annabi Adamu da ita. Allah ce min ayati an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halicce ku daga ƙasa, sannan sai ga ku kun zama mutane kun warwatsu a ko'ina a bayan ƙasa. To wannan shine maganar wasu daga cikin malamai suka ce wa laqad khalaqnal insana, ana nufin Annabi Adam. Allah ya halicce shi daga tabo, tataccen tabo, tataccen yumbu. Wasu daga cikin malamai suka ce al-insan ana nufin dan adam, ana nufin dan adam. Ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, ana nufin dan adam, wato saboda ana so a faɗakar da shi asalinsa. Al-insan, kai dan adam an halicce ka daga tataccen tabo saboda shine asalin mahaifinka. An gane? Saboda insan a nan ana nufin duka wani dan adam, ba Annabi Adamu ba, duka dan adam. Saboda sai aka fara tuna masa asalinsa, ga asalinsa ta yadda yake, sannan kuma daga baya Ubangiji ya yada nau'in dan adam daga jinsin dan adam, ya yada nau'in dan adam kuma da wannan hanyar da ayar za ta ambata, nutfa, alaka, mudgha, har ya zama izam, har kuma ansha'nahu khalqan akhar. Yace za haka al-insan a nan ba mutum ba annabi Adam kawai ake nufi, duka jinsin dan adam, duka dan adam. Wasu daga cikin malamai suka ce al-insan din ana nufin jinsin dan adam, kuma sinadarin ƙasa yana tare da jinsin dan adam. Sinadarin ƙasa yana duk abincin da yake ci yana gina jikinsa, ai da ƙasa yake fitowa. Saboda ƙwayar da ake ci ta abinci, sinadarin ƙasa ya shiga jikinta, ya ta zama wannan ƙwayar, har ko wannan ganyen aka zo aka ci shi ya zama jiki, ya zama tsoka. In dabba ce ma kake ci, ita ma abin da take ci kenan ta ginu. Saboda kaga sinadarin ƙasar dai shine ya dawo jikinka, kuma wannan sinadarin da ka ci shine kuma daga baya yake komawa ya zama wannan ruwan digon maniyi din, kuma a dawo a yi halittar da shi. Kaga dai an dawo daga ƙasa ɗin. Shi yasa suka ce in ma mutum ya mutu aka binne shi, to sai koma ƙasa, sai koma asalinsa, duk sai zagonye ya koma asalinsa. Saboda suka ce al-insan in ka ce ma ana nufin ɗan adam ɗin an halicce shi daga tatacciyar ƙasa, to wannan shi ɗan adam ɗin na yanzu da kake gani ana haife shi ta hanyar uwa da uba, shi ma in ka koma za ka samu cewa sinadarin halittarsa shi wanda shi ne al-nutfa, za ka koma cewa zai yana koma zuwa ga ƙasa ne. Wannan shine wasu abin da malamai suka faɗa cewa al-insan ana nufin ɗan adam. Wannan shine zaɓin cikin malamai Ibn Jarir at-Tabari da Al-Wahidi da Al-Baghawi da Ash-Shawkani da wasu daga cikin malamai. Ibn Juzai a cikin tafsirin sa at-Tafsir ya dunkule mana sabanin malamai da suka yi a wannan ayar, inda yake cewa wala qad khalaqnal insana, ya ce an yi saɓani Adamu ake nufi ko jinsin ƴan adam. Allah ce min sulalatin min tin, daga tataccen tabo, shine abin da ake fitar da shi, ake ciro shi daga cikin tabo, shine khulasat tabo din. Yace to idan ana nufin dan adam a nan, fa in arada bil insani adam, in ana nufin annabi Adam da wannan aya, fal ma'ana annahu khuliqa min tilka sulalati al ma'khuzati min tin. Anan Allah yana nufin cewa ya halicci annabi Adam daga wannan tataccen taban da aka ciro. Walakin qawluhu ba'da zalika, sai zanto fadar da Allah da ya ce thumma ja'alnahu nutfatan, sai zama a nan ƴaƴan annabi Adam ake nufi, sai zama damirin ja'alnahu Ba yana komawa ba ne zuwa ga Adam, yana komawa ne zuwa ga wani abin da ba ambata ba wanda zaka fahimci shi daga siyakin zance. In kuma mutum din ake nufi, wato in kuma dan adam ake nufi da insan, ya ce fa yastaqimu Audu dhamiri alayhi. To kaga in aka ce thumma khalaqnahu nutfatan thumma ja'alnahu nutfatan, kaga zai koma zuwa ga mutum ne wanda daman da mani ake Allah subhanahu wataala ya halicce shi, sai zama wancan min sulalatin min tin, an faɗa masa asalin sa ne. Daga ƙarshe Ibn Juzai ya ce ayar tana iya yiwa duka biyun take nufi, ta amfashi al-insan shine jinsin ɗan adam, sannan kuma ta ambaci halittar ɗaiɗaikun ‘yan adam, ta ambaci jinsin ɗan adam na farko shine annabi Adam alaihi salam da Allah ya halitta, sannan kuma ta ambaci nau'insa ɗaiɗaikunsa shine halittar ‘ya'yan annabi Adam bayansa, su da zurriyarsa da Allah ya halitta daga nutfa. Wannan aya tana daidai da ayar da muka karanta a suratul Hajji aya ta 5. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin, sai ya ce thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum, har zuwa ƙarshen aya. Kaga aka fara da maganar turbaya, ce ya ku mutane, sai aka ce in kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kuna shakkar tashin ku bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum min turabin, ai to mu ne muka halicce ku daga turbaya. Kaga Allah ya faɗi cewa duka halittar mutane yayi ta daga turbaya, saboda asalin su Annabi Adamu ne. Kaga daidai yake da walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, sannan ya ce thumma min nutfatin, kaga wannan daidai yake da thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sannan muka sanya shi nutfa. Allah subhanahu wataala yana cewa Allahu allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqa al-insani min tin. Allah ya kyautata dukkan wani abu da ya halitta, ya kyautata masa halitta, wa bada'a khalqa al-insani min tin, sannan ya fara halittar dan adam daga yunku, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, sannan Allah sai ya sanya zurriyarsa kuma daga ruwa wanda yake wulakantacce, su ne sauran halittar ‘yan adam. Kaga a nan cikin suratul sajda Ubangiji ya ƙara fito da asalin halittar ɗan adam na farko ita ce turab. Daga nan sai kuma sauran halittu, in ka cire annabi Isa alayhi salam wanda shi Allah subhanahu wataala ya halicce shi da kalmar kun fayakun, shi ba digon mani ba ne ya samar da shi. To in ban da shi to duka wata halitta, hatta Hawwa'u an halicce ta daga wani ɓangare, kamar yadda wasu malamai suka ce ko wani hadisi ya nuna daga wani ɓangare na Annabi Adam alaihi salam. Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad sun fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa inna Allah ta'ala khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ardi. Allah ya halicci Annabi Adamu daga damkar da ya damƙo ta daga kowane nau'i na ƙasa, kowace nau'i na ƙasa. Faja'a banu adama ala qadari al-ardi, sai ɗan adam suka zo gwargwadon irin yadda nau'in ƙasa take. Faja'a minhum al-ahmar wal-abyad wal-aswad, sai zanto akwai fari, akwai baki, abin akwai ja, akwai fari, akwai baki cikin ɗan adam. Wa baina zalika akwai wanda yake barbaren yawa, shi ba baki ba, shi ba fari ba, shi ba ja ba. Wasahlu wal hazn, a cikin ƙasa akwai ƙasar da take da laushi mai saukin mu'amala, akwai kuma mai tauri, mai tsauri, mai wahalar mu'amala. Haka su ma mutane, akwai mai saukin kai, akwai kuma mai taurin kai. Wal khabith wat tayyib, a cikin ƙasa akwai wata take mai mara kyau, mara daɗi, ka kusanci gurin tawarinta ma za ka ji. Akwai kuma wata take mai daɗi, ka sa abin da yanzu nan sai ka samu amfanin gona. To ga haka nan cikin mutane akwai na kirki, akwai na banza. To duka daga gwargwadon wannan ƙasar kowanne sai ya ɗauki ɗabi'ar wata wannan ƙasar. Ana an faɗi launi uku, launin fari da ja da baƙi, saboda su ne usulul alwan. Duk wani launi daga waɗannan ake haɗa shi, waɗannan su ne jigo. Duk wani launi da za ka samu to Waɗannan ukun su ne suke ba da shi. Saboda haka aka takaita sai aka ce wa baina zalika, sai za a samu kuma daga waɗannan laununukan na mutane iri-iri. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Lokaci ya ƙare, za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.